Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Yana ajiyewa shi ma Yusuf ɗin yana shigowa da wasu. Maryam ta tofa addu'a gami da shafe jikinta da shi, ta ɗan ɗago kai tana cewa mai gidan nata sannu da zuwa. Sai kuma ya kai kallonta ga kayan fuskar ta tab da tambaya. Shi da kanshi ya zauna yana fitar da kayan tare da yi mata bayani cewa ‘yan kayan da za ta fara amfani da su ne ya siyo mata don tafiyarsu ba yanzu ba. Idan kuma akwai wasu abin da take so, sai ta faɗi a siyo mata. Da sauri Maryam ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Wannan ma ai sun isa, ba sai an ƙaro ba. Na gode ƙwarai." Tausayi ta bashi saboda ganin ɗan abin da ya mata, amma tana min irin wannan godiya da addu'a. Bayan ya fito ne ya ga wani irin kallon da Mama Ciwo ta mai, direct gurin ta ya nufa saboda baya son a ce za a samu matsala daga gurinta. Hannun tsohuwar ya riƙo ya ce mata cikin yarensu yana son ta so matar shi kamar yadda take son shi. Kafin ya ci gaba ta wani irin ɗaga hannuwanta ta zagayo da su ta kanta ta ce, "Over my dead body. To love this Hausa girl? Never, never." Murmushi ya miƙe yana cewa, "Mama, I don't want to have problem with you." Juyawa ta tana faɗa cikin harshen yarensu tana cewa ita sam sai ya sallami Maryam. Dariya maganar ta ba Yusuf saboda ya san kafirci ya sa kakar nashi faɗin haka. Su Jibrin ne da Kebi da suka kawo musu ziyara da dare yau. A gidan suka ci abinci tare da su, amma banda Maryam wacce ke ciki bata fito ba don kasancewarsu baƙi maza. Sai bayan sun gama ne Maryam ta fito cikin wani dogon riga har ƙasa, rigar ya mata kyau sosai. Tana sanye da wani ɗan hijab a saman shi wanda iyakar shi iya kafaɗarta. Da murmushi a fuskarta don ganin su da ta yi tamkar a gida Kwantagora take. Su kuwa su Jibrin sai kallon yadda Maryam ɗin ta canza cikin ɗan lokaci guda suke yi. Shiru ta ɗan yi inda suka ci gaba da hirarsu a tsakaninsu. Maryam ɗin ce ke tambayar Jibril labarin Safiyanta. Sai da ya ɗan kalli su Kebi sai ya kwashe da dariya ya ce, "Maryam, ai kin fi kusa da Safiya yanzu." Mamaki maganar Jibrin ya ba Maryam ɗin don maganar ya ɗaure mata kai. Yusuf ne ya gane cewa Maryam ta ɗan shiga ruɗu a cikin maganar tasu. Sai Kebi nake cewa Yusuf, ai ya bar matar shi. Sai Kebi nake cewa Yusuf, ai ya bar matar shi ta kusa haihuwa, don haka ba zai daɗe ba zai koma Kwantagora ɗin. Kebi na wasu Yusuf hira, shi ko Yusuf duk hankalin shi na gurin rabin ran shi Maryam. Yusuf ne ya jefo wa Jibrin tambaya don dai Maryam ta fahimci zancen shi. Tambayar Jibrin ya ƙara yi da cewa, "Yaushe ne wai zancen auren ku kai Jibrin da Safiya?" Nan ma dariya ya sai da ya ɗan numfasa sannan ya ce wa Yusuf ɗin, "Gaskiya maganar tamu tana rawa ne yanzu." Da sauri Maryam ta ɗago idonta ta sauke su ga Jibrin ɗin don gaskata zancen shi. Fifkin ne ya katse zancen don ya sauko da gudu, Nani tana bin shi a baya wai ya tsaya ya sha maganin shi. Shi ko sai tsala ihu yake yi yana gangarowa, duk sai hankalinsu ya koma gare shi a lokaci guda. Kuka yaron ke yi, Maryam ce ta karɓi magani cikin hikima ta bashi ya sha, ta ɗauko ruwa ta bashi ya ƙara kurɓawa. Hakan ya burge kowa da ke gurin don daga haka ta jawo yaron zuwa jikinta, shi ko ya lafiya abin shi. Tun wannan lokacin Yusuf bai gane kan Maryam ɗin ba, ba don komai ba sai don maganar da Jibrin ɗin ya yi akan aminiyarta. Tana zaune bayan ta samu ta lallaɓa Fifkin ya yi barci, shi ne ta ɗan shiga bayi ta watso ruwa. Ribom take ƙoƙarin kama kanta da shi guri guda yayin da ta ji hannun Yusuf ɗin a kanta. Ido suka haɗa daga cikin miron da Yusuf ɗin Ribom ɗin ya karɓa a hannunta ya ɗaura mata shi tsaf a kai. Gabanta ya dawo ya tsaya inda ya ɗan jingina jikin shi da miro ɗin da take kwalliya a kai. Sunanta ya kira a hankali, ita ma ido ta ɗago ta kalle shi cikin jin nauyi kamar kullum. "Me kika fahimta akan zancen Jibrin da Safiya ne?" Murya na karkarwa kamar mai shirin kuka cike da shagwaɓa Maryam ɗin ta ce, "Gaskiya uncle, ina ganin kamar akwai rikici a tsakaninsu saboda tun ina gida na bar jin Safiya tana zancen Jibrin ɗin." Yusuf ya dunƙule hannun shi guri guda yana ɗan bubbuga su cikin juna. Ya lumshe idon shi ya buɗe su a lokaci guda ya ɗan furzar da iska waje. "Zan sa a bincika min dalili, insha Allah." Yadda Yusuf ya ga cewa hankalin Maryam ya kwanta da zancen da ya yi mata, bayan shi Maryam ta bi da kallo tare da sauke ajiyar zuciya. Miƙewa ta zuwa gurin windon ɗakin tana kallon furannin da ke harabar gidan. Zuciyarta na ci gaba da harbo mata Maganganun da Jibrin ɗin ya daren jiya. Abin da ya faru a baya ne ya zo mata sabo fil, yadda ya yi ta magiya akan taima Safiya ɗin magana. Dan irin yadda Jibrin ɗin ya ruɗe da akan samun yardar Safiya ta so shi a lokacin da ya fara son ta. To me ya faru haka a tsakani? Dan dai ta san cewa kowansu na son ɗan uwan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam ta yi saurin ambato wannan kalmar a sarari gami da rintse idonta. Dan dai ta san da akwai matsala. Idan kuwa haka ne, Jibrin ɗin ya ci amanar aminiyar nata kenan. Dan dai ita ce silar haɗa su. Tana cikin wannan tunanin ne tsaye a bakin windo ta ji muryar Fifkin a kusa da ita. Murmushin dole Maryam ta ƙirƙiro ta ce cikin Turanci, "Fifkin, ina Nani, ba ta yi maka wanka ba?" Hannun yaron ta kama zuwa ɗakin shi inda ta yi mai wanka ta shirya shi. Abinci ta bashi, yaron ya buɗe cikin shi ya ci sosai ya kwashi abincin. Mama Chioma fitowar ta kenan daga ɗaki a falo ta same su Maryam ɗin na goge Fifkin bakin shi. Wani irin suna fuska ta yi ta wani kau da kai gefe guda. Maryam ta miƙe cikin girmamawa ta ce, "Mama, ina kwana?" a harshen Turanci. Kamar ba za ta amsa ba sai can ta amsa da cewa, "Lafiya." Kawai daga haka ta fara ƙoƙarin haɗa abin kari da kanta. Ganin Fifkin yana wasan shi ya sa Maryam miƙewa zuwa ɗakinta. Wayarta ne ta ɗauko don ta kira Safiya, kira guda a na biyun Safiyan ta ɗaga wayar, kamar wacce ke jiran wayar. Cikin tsokana suka fara magana, "A'a, mutanen Abuja, ai da har na yi fushi. Haba dai," in ji Maryam. Safiya ta ce, "Amarci tun yanzu ya hana zumunci, kullum na kira waya a kashe." Murmushi Maryam ɗin ta yi tana ‘yar dariya ciki-ciki, ita ce ta fara kau da zancen sharrin da Safiyar ke mata da cewa, "Ya su mama da sauran mutanen gida?" Safiya ta ce, "Wallahi suna nan lafiya ƙalau. Wai ko ke san wani abu?" In ji Safiya take tambayar Maryam. Nan da nan gaban Maryam ɗin ya faɗi dam, dan tana zaton maganar da Jibrin ne za ta faɗa mata. Safiya ta ce, "Na je kamfanin Bobi gurin mama."
Cikin wani irin ihu Maryam ta ce, "Ke Safiya, don Allah dai." Safiyan ta amsa da faɗar, "Wallahi kuwa, kwana na 2 a can." Wani irin daɗi ne ya lulluɓe Maryam ɗin ta ƙara jin son aminiyar nata. "Oh Safiya, na gode ƙwarai wallahi." Da sauri Safiya ta ce, "Meye na godiya a ciki? Ina nima uwata ce mama ɗin." Murmushi Maryam ta yi har Safiya ta ji hakan a wayarta. Nan dai Safiya ta yi wa Maryam labarin irin daɗin da ta ji gurin mama ɗin. "Anty Dija fa?" in ji Maryam take tambayar Safiya. Safiya ta ba da amsa a taƙaice da cewa, "Ban je ba Maryam." Cikin mamaki ta ce, "Saboda me Safiya?" Cikin sauri Safiyan ta ce, "Dalili na ne kawai, ba da wani ba." "Haba dai Safiya, antin nawa za ki ƙi zuwa gidanta a kan me? Ke ya mai gidanki da mutanenku, duk suna lafiya ko?" Safiya ɗin ke tambaya tana son a wuce zancen Anty Dija. Amma sai Maryam ta ce, "Gaskiya ne mamaki ƙwarai da jin haka Safiya. Maryam, ke ba za ki gane komai ba. Don haka mu bar zancen don Allah. Ki ce ina gaida uncle don Allah." "Dakata Safiya." In ji Maryam ɗin ta ce, "Wai ya zancen ku da Jibrin ne, don na ji shiru ba wani zance a kai?" Shiru Safiya ɗin ta yi, can kuma sai ta ɗan nisa ta ce, "Maryam, ki bar zancen Jibrin please." "Saboda me Safiya?" Maryam ɗin ta yi mata takaitaccen tambaya.
Maryam, don Allah mu bar wannan zancen kawai dai. Na gode wa Allah da ba wani abun da ya shiga tsakanina da shi. Subhanallahi, in ji Maryam. Abun har ya kai a ce har ya kai can amma ban sani ba Safiya. Maryam, sanin bai da wani amfani ne shi yasa ban faɗa miki ba tun farko. Ikon Allah, Safiya, faɗa min tsakani da Allah, me ya haɗa ku? Maryam, ba wani zance ba ne mai tsawo, matsalar a kanki ne kawai. Ido waje Maryam ta ƙara tambaya cikin ɗaga murya ta ce, "Matsala ta fa kika ce Safiya? Na shiga uku ni Maryam." Ta ce cikin karayar murya, "Mene har zan shiga tsakaninku haka?" A taƙaice Safiya ta ce, "Wai kin aure wa ‘yar uwarki saurayi har kuma da sharri kuka yi mata." Nan dai ta fara ba Maryam labari kamar haka. Wata rana ya zo gurina rai ɓace, bai wani daɗe da zuwa ba aka kira shi a waya. Bayan ya ɗauka ne na fahimci da mace yake magana, inda na je yana cewa wai ai dama don haka ita Dije duk ta asirce Yusuf ɗin, don ta handame komai nashi. Hakan bai mata ba shine yanzu take ƙoƙarin haɗa Yusuf da ƙanwarta. Haka suka yi ta zancen har zuwa lokacin da suka gama. Bayan sun gama ne nake ce mai, me ya faru ne wai? Bai ɓoye min ba. Yake shaida min cewa wai ai kuna nan kuna ta wa Yusuf ƙulle-ƙulle akan ya aure ki. Nan nake shaida mai cewa ke ba kya ko ra'ayin wannan haɗin. Ya ce wai in ji wa ya faɗa min, wai har da ƙazafi kuka yi wa cousin sister shi cewa tana miki asiri. Safiya ta ce Nan da nan raina ya ɓaci wallahi Maryam, na dinga yi mai nasiha akan shiga maganar mata. Sama-sama muke da shi sai ga zancen auren ku da Yusuf an ɗaura. Shi ne ya ce wai ai har da ni a cikin ƙulle-ƙullen da aka yi. Wai ai sai ya rama wa ita Sadiya abin da Yusuf ya yi mai. Wai shi ma da yake tubabbe mara asali har zai wa mutane rainin wayo. Ita ko sai ta ce mai ai ko bai da asali yana da abin da ke nemo asali ai. Don ko a cikin rashin asali suke bin shi har suna cin arzikin shi. Kawai kin san me? Hannu ya ɗaga ya kai min mari a fuska. Tun wannan ranar muka samu matsala, yanzu na ji an ce wai shi zai auri Sadiyan ai. Maryam ta ce oh Allah ni Maryam. Yanzu sakayya da Jibrin zai mana kenan? Ai kuwa wallahi shi ya asara insha Allahu. In dai dan ya rabu da ke ne zai auri Sadiya ya je. Ganin kamar ya maki baƙin ciki ne? Ke Maryam, ni wallahi ni ma na fita zance na kin ji, na bar wa Allah zaɓi a kai. Allah ya mana mafi alkhairi, in ji Maryam ɗin ta faɗa rai a ɓace. Sun ɗauki lokaci suna tattaunawa a kai har Maryam ɗin ta fahimci cewa ba komai ai Safiya ɗin ta haƙura. Yinin ranar haka Maryam ɗin ta wuni rai a ɓace tana tunanin zancen Jibril ɗin. Ɗan Adam abun tsoro ne gaskiya. Ya za a ce wai Jibril ne zai faɗa wa Yusuf irin wannan zancen? Haba dai duniya. Ƙara jin aminiyar nata ta yi a zuciyarta saboda ita Safiya ta sadaukar da soyayyarta. Ayyukan da duk ya kamata Maryam ɗin ta yi na gida a lokacin su ta gabatar. Ta ɗan ce bari ta ɗan fita yau ta sha iska a ƙasa, don tun ranar da ta so ba ta taɓa fita wajen ba. Ta ƙofar kicin ɗinsu wanda zai sada mutum da waje Maryam ɗin ta bi. A kicin ta hango markaɗe a wuta amma bata ga mai aikin a ciki ba. Tana sa ƙafarta a waje ta hango mai girkin nasu ta ƙware riga tana fitsari a can bayan flowers ɗinsu. Cikin sauri Maryam ta dawo baya cikin rawar jiki, gabanta sai faɗuwa yake yi a lokacin. Saboda a da labari take ji, bata tabbatar da cewa haka suke fitsarinsu da gaske ba. Nan take ta ji zuciyarta na tashi don abincin da matar ta taɓa dafawa ta ci. Ji ta yi kamar ta jawo shi ya fito. Ɗaki ta koma tana mai jin wani irin juwa na ƙoƙarin kwasar ta, saboda har falon nasu ƙazantar shi Maryam ta kama ji. Zaune take saman gadonta ƙafar ta zuba daga ƙasan gadon, ba ta hau da su sama ba. Ta yi zurfi a cikin tunanin abin da ta gani da yadda za ta ƙara tsayawa ta yi rayuwa da su a cikin gida ɗaya a haka. Har mai gidan nata ya dawo Maryam bata kula da cewa time ɗin shi na dawowa ya yi ba. Ya ɗan daɗe a tsaye a gurin yana kallon ta, hannun shi ya sa ya ɗan kaɗa gab da fuskarta. Abin da ya sa ta yi ajiyar zuciya. Ta ɗaga manyan fararen idonta ta ɗan kalle shi da ido ta ce mai sannu da dawowa uncle. Tana son tashi zaune amma sai ya hana ta miƙewa zaune ɗin ta hanyar ɗan kwanto mata daga tsayen. Murmushi ta ita ma tare da ɗan ware hannayenta sosai suka murji junansu a lokacin. Ba ƙaramin daɗi Yusuf ɗin ya ji ba. Ganin ya fara samun response daga Maryam ɗin wacce a da shi kaɗai ke kiɗan shi da rawar shi. Maryam wadda ta faɗa ta gyara jikinta kafin lokacin sallah ya ƙaraso. Sai dai kuma bayan komai ya kammala ta nemi damuwar da take ciki kan aminiyarta ta rasa. Jin zuciyarta take yi wani wasai da shi. Ba kamar ɗazu ba, matsala guda yanzu hanyar da za ta tunkari Yusuf da zancen masu guntun siket ɗin nan da ke gidan da sunan 'yan aiki. Bayan ta idar da sallah a gurin da take zaune take tunanin yadda za ta ɓullo ma wannan zancen na 'yan aiki masu fitsari a tsaye. Ga shi ba ta son ta faɗa wa kowa sirrin gidanta don irin wannan na cikin kalmar furen juji. Daga ƙarshe wani shawara ya zo mata a zuciyarta, don haka ta yanke shawarar tunkarar shi a kai, saboda ko banza ba za ta so ta zama silar hana cin abincin wani ɗan adam ba. Falon shi na sama yake zaune bayan ya dawo daga masallaci. Ƙira'a ya sa wanda duk inda kake a gidan za ka iya jin sautin shi. Cikin wani dogon riga da Yusuf ya siyo mata Maryam take. Rigar mai adon duwatsu har kusan ƙasan shi da wasu hannaye shara-shara ta ɗaura ɗankwalin rigar a kanta. Laptop ɗin shi a gaban shi, da gani ta san aiki yake a cikin shi. Cup ne a hannunta ɗauke da milk a cikin shi mai sanyi, ta sa ɗan wani murfi ta rufe. Falon nashi ba kowa ke shigowa cikin shi ba in ba shi da ita ba yanzu. Kusan yau ne ranar farko da Maryam ɗin ta fara samun shi a falon saboda ta fahimci cewa wurin kamar inda yake samun nutsuwa ne a gidan. Tun da ya hango ta tafe sai ya ji ya kasa yin aikin da ke a gaban shi, sai kallon shi ya koma gare ta.
Maryam wacce tafe take a cikin rausaya kamar za ta karye don rangwaɗa, amma ita bata san tana yi ba. Yusuf a zuciyar shi sai hamdala yake yi wa Allah da ya bashi Maryam a matsayin matar shi. Haɓar shi ya riƙe da hannun shi kamar mai mamaki. Ƙafafuwan shi suna miƙe sai dai ya haɗe ɗaya cikin ɗaya. Isowar Maryam gaban shi ya daidai da sauke ajiyar zuciyar shi. Kwaf ɗin milk ɗin da ta kawo mai ta ɗan ajiye saman stool ɗin da ke gefen kujerar. Matsawa ta gab da shi ta sa hannunta ta cire mai hannun da ya tallaɓo haɓar shi da shi. Idon shi ya zuba a cikin fuskarta, cikin murya mai sanyi ya ce mata, "Maryam, a kullum na kasance tare da ke sai in rasa irin godiyar da zan ma Ubangijina da ya mallaka min ke a matsayin matar sunnata." Kallon shi Maryam ta cikin nutsuwa ta sake mai ta sakar mai wani irin lallausan murmushi don ƙoƙarinta na isar da maganar da ta zo mai da shi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.